Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Sweetheart, lafiya?
Ta faɗi haka ne saboda ita ɗin matata ce.
Matanka?
Sannu ko?
Ina wuni?
Lafiya lau. Daga ina?
Na zo wajen Maryam ne.
Maryam kuma?
Eh, Maryam ni ne wanda zan aure ta. Da yake muna haɗuwa ne a gidan kawunta, to na je gidan sai ba ta nan. To sai wani yaro sai mun kwatance akan cewa nan ne asalin gidansu. Shi ne na zo gurin ta.
Anya ka san wace Maryam kake magana kuwa?
Maryam, Maryam, bari ina da hotonta.
To amma kun daɗe tare da ita ne?
A mun daɗe gaskiya, don na ma ba da kuɗin gaisuwa, na ba da kayan sa rana. Yanzu haka ina shirye-shirye ne in kawo sadaki sai a ɗaura aure.
Kana ji? Zo mu ji. Zo shigo shigo.
Na'am.
Shigo kawai kar ka damu. Da Allah ka jira ni a nan, bara in ɗauko maka abin zama. Bismillah.
Amma malam, kamar baka saka jiki da ni ba, kuma gashi ana shirin ƙulla abin alheri.
Wallahi ba haka ba ne. Bari in sa a kawo maka ruwa ko? Maryam. Maryam.
Na'am.
Na yi baƙo. Ki kawo mana ruwa.
Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Sweetheart, lafiya?
Ta faɗi haka ne saboda ita ɗin matata ce.
Matanka? Malam, wallahi wallahi ban san matan aure ba ce.
Kin ga irin ta ko? Da aurenki kina bin samari a gari kina fasikanci. Tar da wannan halin naki.
Wallahi ban neme ta da komai ba. Da aure kawai na neme ta. Babu abin da shi tsakaninmu.
Ki gani ko? Duk wata mace mai hali irin naki, Allah ba zai fasa tona muku asiri ba. Wannan ƙalubale ne ga duk wata macen aure da ke aikata irin wannan. Allah ba zai bar ku ba kuma ba zai fasa tona muku asiri ba. Manzon Allah ya faɗi ya kuma ƙara jaddadawa, ba shi ba mai aikata laifi irin wannan. Ki je, kin kyauta. Mai gida, tashi ka je, ba matsala.